Littafin Kisan Gilla kashi na 9, alhamdulillah. To, a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba mu wuce cikin labarin littafin Kisan Gilla wadda ya samu rubutowa daga Abdulaziz Sani Madakin Gini, ni kuwa mai nishaɗantar da ku dai nake cewa ai sauraro lafiya. Ni ɗin ne dai, ni ɗin ne har ila yau daga taskar ɗan Hamza cikin littafin Kisan Gilla kashi na 9. A kashi na 8 dai na san ba ku manta da inda muka kwana ba. To mu je zuwa kawai a ci gaba da labarin namu. Cikin littafin Kisan Gilla kashi na 9 kuma kashi na ƙarshe da yardan Allah. Na yi tunani labarin zai kai mu zuwa 10, sai kuma gashi bai kai ba. Wannan na taran dai shine na ƙarshe da yardan Allah. Gyaɗa kansa ya gami da nazari a cikin zuciyarsa, daga can ya ɗago ya kalli Boka Huzainu ya ce, to ta ya za a yi mu san mu tabbatar da abin da muke zargi a kansu? Boka Huzainu ya ce, hanyar guda biyu ce kacal. Hanya ta farko, sai mun tarbe su mu yi yaƙi da su gaba da gaba. Na biyu kuma, ko mu ɗana musu tarko, za ka yi sakaci ka yi galala da takobinka. Ina ganin wannan shine abin da ya kawo su domin su sace takobin su yi nasarar ceto rayuwar 'yan uwansu. To amma abin tambayar a nan, idan sun yi nasarar sace takobin, ta yaya za su yi nasarar shiga cikin gidan sarautarka har su tsoma takobin a cikin tsumin tsafinka? Lallai kam, masu iya magana suka ce mai son abinka ya fi ka dabara. A cikin littafi da ya gabata, wato Kisan Gilla kashi na 8, inda na dakata kenan. Halin yanzu cikin kashi na taran za mu ci gaba da labarin ɗin. A madadin Abdulaziz Sani Madakin Gini, ni mai nishaɗantar da ku ɗan Hamza nake cewar ai sauraro lafiya cikin kashi na 9 kuma kashi na ƙarshe da yardan Allah. So don haka muna nan dai a cikin littafi na ƙarshe kenan cikin littafin Kisan Gilla. A halin yanzu kuma za mu tafi yaƙin ƙarshe. To sai kuma mana addu'a in mun dawo da rai, to in ba mu dawo da rai ba. Alhamdulillah. Yana da matuƙar tsaro, ko ni ban isa zuwa ba, ban isa na ɗebo wannan ruwan ba. Lokacin da Boka Huzainu ya zo na a zancensa, Sarki Zamaru ya bushe da dariyar farin ciki har ya zamana su sarkin yaƙi Amzat da suke can cikin tanti suna jiyo dariyarsu. Abinda su Sarki Zamaru ba su sani ba shine makaho fa baya cewa a yi wasan jifa sai ya san ya taka hoge. Bayan Sarki Zamaru da Boka Huzainu sun gama tattaunawa ne kawai sai suka dawo wajen su sarkin yaƙi Amzat, suka buƙaci su ma su kafa nasu tantin domin su kwana a wajen. Ba tare da ɓata lokaci ba sarkin yaƙi Amzat ya sa aka kafa musu tanti mai matuƙar kyau. Aka shirya musu shimfiɗu guda biyu a cikinsa masu taushin gaske, aka sake gyara musu komai, aka kai musu abinci da abin sha mai daraja irin nasu na sarakuna. Lokaci guda Boka Huzainu da Sarki Zamaru suka shige cikin tanti suka shiga domin su huta, suka ga irin daular da aka shirya musu nan suka bushe da dariyar mugunta. Boka Huzainu ya ce, wai mu za a yi wa yaudaran zamani? Mu ba mahaukata ba ne da shagala da abincinsu zai sa har mu abin nan, ko kuma shimfiɗarsu a samu damar da za a cutar da mu. Suna gama faɗar haka suka zauna a ƙasar dirshan suna hira suna tattaunawa akan yadda za su yi su ɓullo ma lamarin da yadda za su gano komai a daren yau. Suna cikin haka suka ji sautin zubar ruwa a can bayan tantinsu tare da muryar wata mace mai zaƙin gaske tana rera wata waƙa mai daɗin gaske. Nan take Boka Huzainu da Sarki Zamaru suka miƙe suka fice daga cikin tantin ɗin, suka zagaya inda suke jin tashin murya mai daɗin nan. Ko da zuwan su zuwa wurin kuwa suka yi arba da macen da take yin waƙan nan, nan fa suka ɗimauce sakamakon ganin tsananin kyawun suranta gami da kyawun fuskarta. Tamkar wata ne ran daren 12, sai sheƙi da walwali take yi. Budurwa ce ke kyakkyawan gaske, yar kimanin shekara 16 zuwa 17, ta gama nuna, mai siffar mutanen ƙasar Hindu. Wanka take yi a bakin ƙorama tana watsa ruwa a jikinta ba tare da ta cire farar doguwar rigar da ke jikinta ba, wacce ta kasance mai shara-shara mai bayyanar da dukkan surorin jikinta. Cike da ruɗewa kana da ɗimaucewa da firgita, Sarki Zamaru ya yunƙura zai je gare ta. Boka Huzainu ya tarabe riƙo hannunsa ya ce, haba.
Baka da hankali ne? Ina ka taɓa ganin bil'adama mai azababben kyau irin wannan da diri da komai da fuska irin wannan? Kana ganin wannan kasan aljana ce ta juye zuwa wannan siffar domin a yaudare mu. Idan har akwai wannan kyakkyawan budurwan a cikin wannan ayarin, me yasa tun farko haɗuwarmu da su ba mu ganta ba? Sa'ad da Sarki Zamaru ya ji wannan batu, take jikinsa ya yi sanyi, ɗan guntun tunani ya yi kafin ya ce wani abu. Wohoho, ni ma kaina ɗan Hamza da na ganta sai da na rikiɗe na ruɗe. Na kasa ci gaba da wannan karatun sakamakon ganin tsananin kyanta da na yi. Kyakkyawar yarinya ce ba kaɗan ba, wadda sai da ya sa na dakata da karatun nan na laɓe na ci gaba da kallonta. Tana rera waƙarta, ka abin da ba a cewa komai. To wannan takaitacce kenan. A ci gaba da labarin namu na littafin Kisan Gilla kashi na 9 kuma kashi na ƙarshe dai. A gefe guda kuwa, a ɗaya ɓangare na labarin namu, Bawa Udes ne ya yi tunani sannan ya dubi Shamila da ya ce, ranki ya daɗe. Mantawa na yi daga cikin dokokin da Amdaz ya bar mana ya ce babu fita daga cikin gidan nan. Yanzu abin da zai fi mana mu koma ɗaya daga wani ɓangare na wani waje daga gidan nan mu zauna mu tattauna. Ko da jin haka Shamila ta yi murmushi ta ce, haƙiƙa ka yi gaskiya, hakan za a yi. Nan suka juya suka koma wani ɓangare na cikin gidan suka zauna. Al'amarin sarkin yaƙi Amdaz kuwa a tare da Musaira sai da suka kasance tsawon lokaci a haka a tare da su. A ɓangaren shi ko nan take da jin wannan batu jikin shi ya sanyi. Wani guntun tunani ya ce, ai ko da aljana ce sai na je na taɓa wannan kyakkyawan suran tata, saboda na san ina da tsarin da bata isa ta cutar da ni ba. Ko da gama faɗin haka, Sarki Zamaru ya cire takwabinsa guda biyu da suke jikinsa ya miƙa wa Boka Huzainu. Ya karɓi takubban nan nasa, Sarki Zamaru ya kwaɓe rigarsa da rawaninsa ya ruga a guje zuwa wajen wannan kyakkyawan budurwan da take a bakin rafi tana wanka. Budurwan nan na hango sa ta firgita ainun ta sa uban ihu, take ga baki ɗaya jama'ar wurin suka bayyana na ayarin suka fito daga tantinsu suka rugo zuwa bakin ƙorama. Boka Huzainu kunya ce ta kama shi lokacin da jama'a suka fito suka gan shi riƙe da takobin Sarki Zamaru. Yayin da suka hango Sarki Zamaru tare da budurwa a cikin ƙorama suna kokowa, Boka Huzainu bai san lokacin da da ya sake takobin nan suka faɗi ƙasa ba, yana kallon su domin kada ma wani ya zo ya ɗauke su. Nan fa jama'a suka rinƙa wucewa suna wucewa, Boka Huzainu wasu na bangazarsa suna ƙoƙari su je can inda ake wannan abin. A lokacin ne Amzat ya ruga da gudu zuwa wajen Sarki Zamaru, da ƙarfin tsiya ya janye shi daga wajen kyakkyawan budurwar nan ya jifa da shi gefe guda. Ya kalle shi a fusace ya ce, akan me zaka afkawa ƙanwar matata? Saboda tsananin kyawunta ne yasa nake ɓoye ta. Wannan dalili yasa nake ɓoye ta tun zuwan mu, yanzu ma ban san lokacin da ta fito nan ba. Ta fito tana wanka. Da hanzari Amzat ya cire mayafin jikinsa ya lulluɓe jikin budurwar nan ya tafi da ita da sauri zuwa cikin tantinsu. A lokacin Sarki Zamaru ya miƙe tsaye cikin jin kunya ya nufi Boka Huzainu. Lokacin da ya isa wajen sai da yake tsaye ya ga takobinsa a zube a ƙasa, ya dube su cikin firgici ya ce, ya aka yi ka ajiye abin da na baka ajiya a ƙasa? Da hanzari Sarki Zamaru ya sunkuya ya suri takubbansa daga cikin wurin kuwa kufansu yana dubawa. Yana gama duba su ya taƙarƙare ya ƙwala uban ihu. Lallai kam abin ya zo kenan, ya tabbata maso abinka ya fi ka dabara. Ƙwala uban ihu yana mai cewa sun sace min takubbana dajin haka. Ko da jin haka kuwa Boka Huzainu ya ruga da gudu zuwa cikin tantin su Amzat. Yana shiga ya ga wayan babu su Amzat babu kayan su. Take shi ma Boka Huzainu ya kwarara uban ihu, sannan ya fita da gudu ya nufo inda Sarki Zamaru yake. Kafin ya ƙarisa ya rikide ya zama wani babban tsuntsu. Sarki Zamaru ya daka tsalle ya haye kan tsuntsun nan ya tashi sama da shi suka luluka zuwa cikin gajimare. Fara tafiyar su ke da wuya Sarki Zamaru ya buɗi baki cikin alamun tsananin fushi ya ce, wai shin yanzu ina muka dosa? Alhali ba mu san inda suka nufa ba. Boka Huzainu ya ce, babu inda za mu ba mu san inda za mu same su ba, babu kuma inda suka tasamma sai gidan sarautar ka. Dole ne can za su nufa kai tsaye domin sato tsumin tsafin ka su je su warkar da su Yarima Da Lasmin daga cutar dafin da ke jikinsu. Kwantar da hankalinka, Sarki Zamaru, ka yi sani cewa duk irin tsananin saurin da za su yi, ko dai mu riske su a cikin gidan sarautar ko kuma mu riske su suna fitowa. Gama faɗar haka ke da wuya, Boka Huzainu ya ci gaba da kaɗa fuka-fukansa da tsananin ƙarfi, yana mai ƙara ƙarfin gudunsa cikin gajimare. Wannan takaitacce kenan kuma kaɗan kenan daga cikin littafin Kisan Gilla kashi na 9, kuma littafi na ƙarshe. To a ɗaya ɓangaren kuwa, al'amarin su sarkin yaƙi Amzat kuwa, lokacin da suka samu nasarar sace waɗannan takubba guda biyu suka ɓace ɓad daga cikin tantinsu, su ukun ba su bayyana ko ina ba sai a wannan gidan nasa na sirri da ke tsakiyar dajin nan. Bayyanar su su uku a wannan kogon, a wannan wurin kogogon birin nan ya risina gare su yana mai yi wa Amzat barka da zuwa. Bayan ya yi masa barka da zuwa, nan take Amzat da Nusaira suka nufi ƙofar gidansu za su shige, amma sai wannan kyakkyawan budurwar da suke tare da ita ta noƙe ta ƙibin bayansu. Cikin tsananin mamaki Amzat ya juya ya dube ta ya ce, ya ke aljana Zurara, menene dalilin ki na noƙewa a nan kika ƙi biyo mu? Ko da jin wannan tambayar, Zurara ta murtuƙe fuska ta ce, ina alƙawarin da ke tsakanina da kai? Ka manta ne? To ba zan ci gaba da taimakonka ba muddin baka cika alƙawarin da yake tsakanina da kai a yanzun nan kuma a take ba. Kai da kanka kace da zaran mun yi aikin nan za ka karɓi addini na bayan na taimake ku kun samu nasarar ɗauko wannan tukubba guda biyu. Ka yi sani cewa domin buƙatar ku ta biya na aikata waɗannan manya-manyan laifuka, waɗannan manyan sabo na saɓa wa dokar addini na. Lokacin da aljana Zurara ta zo nan a zancenta, hankalin sarki Amzat, sarkin yaƙi Amzat ya tashi sosai ya ce, shin ba ki ganin idan na karɓi addinin ki ba zan iya ganin bayan sarki Zamaru da Boka Huzainu ba? Ki sani cewa ina karɓan wannan addinin naki, duk ƙarfin sihirina da tsafina zai daina aiki. Ko da jin wannan batu, aljana Zurara ta yi murmushi ta ce, idan ka karɓi addini na ne kuma ina so ka sani muddin ka yadda da addini na, ka yadda da bautar sarki Allah guda ɗaya mahaliccin komai da kowa, wato Ubangijin Musulunci. Muddin ka yadda da shi, to tabbas a lokacin ne ma nake da tabbacin za ka yi nasara a kansu sarki Zamaru da shi da Boka Huzainu. Domin Ubangijin Musulunci shi zai tallafa maka ya baka ƙarfi har ka samu nasara akan haka. Kafin ya buɗi baki ya ce wani abu, sai ga Yarima Lasmin da Bawa Udes da kuma Shamilar sun fito daga cikin gidan. Ko da Nusaira ta hango Yarima cikin ƙoshin lafiya, nan ta ruga zuwa gare shi cikin tsananin farin ciki ta rungume shi tana cewa, na yi matuƙar murna da samun lafiyanka ya kai ɗan uwana. Ko da ganin abin da ke faruwa, kishi ya turnuƙe Lasmin, ji ta kamar ta zo ta fincike Nusaira daga kan ƙirjin Yarima. Nusaira ta janye jikinta daga na Yarima tana mai dakawa Lasmin wani uban harara. Ita kuwa Lasmin maida mata ta yi da martanin murmushi a cikin ranta tana mai cewa, na gama da ke tunda na riga ki furta masa abin da ke cikin raina. Kwatsam sai suka ga Shamila ta kalli aljana Zurara ta ce mata, tabbas addinin Musulunci addini ne na gaskiya da gaskiya. Domin mijina marigayi ya jima yana bani labarin wannan addini tun sa'ad da muka yi aure da shi. Auren saurayi da budurwa yake bani labarin wannan addini. Ya ce mini shi dai ba zai samu daman karɓan wannan addinin ba na Musulunci. Tabbas addinin nan na yarda da shi, mijina ya bani tabbaci akan addinin. Ya faɗa mini ba zai samu daman karɓan addinin ba, amma a duk inda na samu wadda yake da wannan addini na samu dama to na karɓi addinin. Gama faɗin haka ke da wuya, Gimbiya Shamila ta taho zuwa wajen aljana Zurara ta durƙusa bisa gwiwowinta biyu ta ce, na amince da wannan addini naki 100%, ki yi maza ki shigar da ni cikin wannan addini naki mai daraja da gaskiya. Nan take Zurara ta maimaitawa Shamilat kalmar shahada, ita ma ta amsa. Duk abin da ke faruwa, Bawa Udis da Yarima da wannan ƙaton goggon birin suna kallon ikon Allah, sun ƙurawa aljana Zurara idanu, ko ƙiftawa ba su yi ba. Komai ne ya ja hankalinsu ba face ganin tsananin kyawun Zurara, wadda babu wani ɗa namiji da zai arba da ita ba tare da ya ɗimauce ba. Tun ni kan tunda ina da wadda ta fi ta kyau, ai ba abin da zai sa ni ɗimauce, ba zai damen ba.
Shi kansa sarkin yaƙi Amzat da yake tare da ita a tsawon shekaru danne zuciyarsa kaɗai yake yi, saboda ya san babu aure a tsakanin jinsin mutum da kuma aljan. Ko kaɗan ba tare da ya ji wani yanayi ba. A daidai lokacin da su Shamila ta karɓi addinin Musulunci, nan su ma suka ji kalmar da aka biya mata kalmar shahada ta yi musu daɗi ba kaɗan ba, ba su taɓa jin kalma irin ta ba. Dukkaninsu take jikinsu ya sanyi, tsigar jikinsu ta fara tashi. Nan take Yarima ya zo matso gaban Zurara, shi ma ya durƙusa kamar yadda mahaifiyarsa ta yi. Nan kuwa ita ɗin ma Kimaratu ta zo dab da ita ta tsuguna ta dube shi, ni ma na yi, na amince. Kafin ta gama rufe bakinta, tuni bawa Odes da Nusaira da Lasmin da sarkin yaƙi Amdas dukkansu sun iso gaban aljana Zurara sun durƙusa cikin farin ciki tare da amincewar za su karɓi addini. Cikin tsananin farin ciki Zurara ta fara maimaita musu kalmar shahada, su ma suna maimaitawa. Bayan kammalawa ne ta kalle su cike da murmushi da farin ciki ta ce musu, lale marhaban, daga yanzu ba ku buƙatar taimakon kowa sai na Ubangijin Musulunci. Ku tashi mu tafi zuwa fadan sarki Zamaru, ku aiwatar da abin da ke gabanku, ko kuma ku jira shi, zai zo nan ya same ku sai a yi duk wacce za a yi. Idan har za ku buƙaci taimakon Ubangijin Musulunci, babu abin da za su iya yi muku na cutarwa, kuma sai kun ga bayansu. Da wannan furuci nake yi muku sallama, ba za ku ƙara ganina ba sai ranar da kuka kasance kun yi abin da ya kamata, sai ranar da kuka tankwaɓe haramtacciyar karagar mulki ta Sarki Zamaru, ya zamana cewa Yarima ya karɓi mulkin birninsa. Ko da gama faɗin haka aljana Zurara ta ɓace ɓat daga gare su tamkar bata taɓa wanzuwa a wajen ba. Tafiyar take da wuya kuwa Amzat ya kama kalle-kalle, ya rasa inda zai kalla, ya rasa abin da zai yi. Ya kalli su Yarima ya ce musu, ni ban yadda za mu iya zuwa birnin Madinatul Haswar a ƙanƙanin lokaci ba, tunda a halin yanzu tsafina ya daina aiki. Jin hakan ke da wuya Shamila ta dafa kafaɗar Yarima ta ce masa, ya kai ɗana, shin ka manta da bayanin da aljana Zurara ta mana ne? Ta ce duk halin da muke ciki, duk abin da muke so mu nema daga Ubangijin Musulunci. Ko da jin haka sarkin yaƙi Amzat ya buɗe baki cikin yarda da yaƙini ce, ya Ubangijin Musulunci, muna masu neman taimakonka da agajinka da ka kai mu birnin Madinatul Haswar, ka taimake mu, ka ba mu sa'a akan abin da muka je yi, ka ɗora mu akan abokan gabanmu. Gama faɗin haka ke da wuya kuwa suka ga wurin ya yi wani irin girgiza. Ƙaton goggon birin nan ya zama wani ƙaton aljani tare da cewar, ya shugabana, sunana Nurul Hayas, kuma aljana Zurara ce ta turo ni gare ka na tsawon shekaru 2 baya domin na yi maka bauta. Na zo maka a matsayin siffan biri ne ba tare da kasancewar ni ɗin aljani ba ne. Ni musulmi ne kamar yadda aljana Zurara ta kasance musulma. Don haka ka fahimta ni aljani ne, kuma ni musulmi ne kamar Zurara. Don haka ku hau bayana zan kai ku. Da izinin Ubangijin Musulunci zan kai ku birnin Madinatul Haswar cikin abin da bai wuce daƙiƙa 160 ba. Cikin farin ciki dukansu suka yunkura suka durfafo aljani Nurul Hayyas za su hau kansa. Nusaira ta sha gaban Yarima, ta tsaye da su, sannan ta dubi Yarima ido cikin ido ta ce masa, ya kai ɗan uwana, ka sani, kai sani cewa ina fama da matuƙar ciwon sanka da begenka dare da rana fiye da yadda Lasmin take shaida maka. Ka sani cewa idan na rasa ka, ka tafi ka bar ni, to sai dai mu rabu rabuwa ta har abada. Ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba face ina matsayin matarka ta aure. Ko da jin haka hankalin Lasmin ya tashi sosai. Nan ta dubi Nusaira a fusace ta ce, na riga ki furta masa kalmar soyayya, saboda haka ke ya kamata ki haƙura da shi. Ko da jin haka aljanu Nurul Hayyas ya tari numfashin Lasmin ya ce, duk wannan mai sauƙi ne tunda kuka shiga addinin Musulunci. A cikin addinin Musulunci namiji na da damar da zai auri mata fiye da ɗaya. Ku bar wannan muhawara a halin yanzu. Bayan mun je mun yi abin da ke gabanmu, mun samu nasarar aiwatar da abin da ya kai mu, za mu gama komai. Ko da aljani Nurul Hayaz ya zo nan a zancensa ya rankwafa, baki ɗayansa suka hau kansa duka suka zazzauna. Shi kuma ya buɗe fuka-fukansa ya tashi da su sama ya rinka azababban gudu. Nan kuwa Na gaban kwatance tamkar tauraruwa mai wutsiya. Haka suka ci gaba da tafiya. A cikin daƙiƙa 60 daidai aljani Nurul Hayas ya sauko ƙasa ya diro a tsakiyar birnin sarautar birnin Madinatul Harwas. Ko daidai lokacin da dakarun sarkin yaƙi Amzat tare da bawa Udes da kuma matar marigayi suka kasance akan aljani Nurul Hayas, nan suka fiffito, idanunsa suka fito ga baki ɗaya suka taru. Kai tsaye Amzat ya wuce zuwa cikin gidan sarautar. Shamilat da bawa Udes suna take masa baya har suka isa inda tsumin tsafi na Zamaru yake. Daga isar su wajen kuwa kwatanyar tsafin nan kuwa Amzat ya zare takubba guda biyun da suke nan a cikin kufinsu ya tsoma su cikin ruwan tsafin nan. Tsumin nan ya zare, ya ɗauko kwatanniyar ya miƙa wa Lasmin ta kafa bakinta ta sha tare da miƙa wa Yarima shi ma ya karɓa ya sha. Nan take dukansu zo biyu suka ji tamkar jikinsu bai taɓa jin wani irin yanayi ba. Haka zalika suka ji wani irin gagarumin ƙarfi na ƙara shigansu. Aski dai in ya zo gaban goshi dama aka ce ya fi zafi. Yarima ya kalli sarkin yaƙi Amzat ya ce masa, "Haƙiƙa sihiri gaskiya ne, tsafi gaskiyar mai shi, maganar ɗin ma haka take." Ko da gama faɗin haka ke da wuya suka ji muryar sarki Zamaru daga waje yana ƙyalƙyala yana ƙwalawa Amzat kira cikin kakkausar murya. Ko da jin haka ya kalli Yarima da Nusaira da Lasmin ya ce musu, "To abokan gaban mu fa sun iso. A halin yanzu taimakon Ubangijin Musulunci za mu nema domin mu je mu tunkare su." Nan take dukansu suka fara kiran sunan Allah tare da iya abin da suka sani da taimakonsa cikin zuciyarsu. Dukansu uku suka zare takubba suka nufi babban filin da ke tsakiyar gidan sarautar inda za su je a fafata, inda suka iske sarki Zamaru a tsaye riƙe da wata shirɓeɓiyar adda game da wata uban garkuwa. Fiskan nan nasa a yatse ne saboda fushi. Boka Huzainu ko yana riƙe da wasu manyan masu guda biyu a hannunsa da wata ɗamara a fuskarsa, shi ma fuskan nasa a murtuƙe babu ko annuri. Huzainu ya dubi Zamaru ya ce, "Ka bar ni da Yarima da kuma ‘'yarka Nusaira, ni ya kamata in ga bayan su, ba na so ka kashe ‘'yarka da hannunka, ni ya kamata in kashe ta." Hakan yayi kafin kuwa ya ce wani abu cikin abin da bai wuce daƙiƙa kaɗan ba, tuni sarki Zamaru da Boka Huzainu sun rugo zuwa kansu suka katame da azababben yaƙi. Wohoho! Ai wannan rana an fafata ƙazamin yaƙi da baƙin gumurzu ba kaɗan kaɗan ba. Sai da su Yarima suka sha baƙar wahala sun samu raunuka a jikinsu kafin su samu nasarar kashe sarki Zamaru da Boka Huzainu. Bayan an gama wannan yaƙi ne aka kashe manyan azzaluman sarakunan da sarki Zamaru da Boka Huzainu suka naɗa. Kashi gari kuwa aka yi bikin ɗora Yarima akan karagar mulki, kuma aka ɗaura aurensa da 'yan mata biyu, wato Gimbiya Nusaira da Gimbiya Lasmin. Nan suka ci gaba da rayuwarsu cikin jin daɗi da kwanciyar hankali, hankalinsu a kwance, yayin da addinin Musulunci ya ci gaba da bunƙasa da yawaita a sassan duniyar ɗin baki ɗaya da yaɗuwa. Bautar gumaka kuma an daina shi. Bayan nan kuma aka ɗaura aure na nema da Gimbiya, ko da yake ba sai na ƙarisa ba, na san dai kun san wacce nake nufi. Duka duka anan nake cewar alhamdulillah, anan na kawo ƙarshen labarin littafin Kisan Gilla. Ina kuma fatan labarin ya ƙayatar da ku, da kuma fatan an ɗauki darasin da ke ciki. Babu dai abin da zan iya cewa a nan sai dai kawai in ce alhamdulillah. Kamar yadda marubucin littafin ya faɗa, wato Abdulaziz Sani Madakin Gini da ke garin Kano. Ni kuma ɗan Hamza da na karanto wannan littafi domin nishaɗantarwa nake yi muku bankwana. A ƙarshe dai ina jiran bayaninku na cikin wannan littafin. Kar ku manta dai ni ɗin ne naku ɗan Hamza. Nake cewa sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani littafin ba da jimawa ba insha Allah.